Musa matsayinsa kenan. Amma maza Allah sallama kaga shi ba haka aka yi da shi ba lokacin da za a gana da shi. Mai Badamasi Malam Daɗin bai ake cewa badandamani ka ba ne. To ai saboda yara suke karanta shi, babban littafi ne amma yara suke karanta shi. Yake cewa wadasa bin alaihi musharrafatal musha. Annabi ya taka shimfiɗarsa da takalminsa, ya taka shimfiɗa mai tsarki da takalminsa. Dan ya tuna abin da aka ce da Annabi Musa din, ya je zai kuma takalminsa, ta annabi hau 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 da takalminka, hau da takalminka. To shine ce wadasa bin alaihi musharrafatal musha. To saboda haka wannan shi ya kawo ɓangaren nan na uku na cewa kwaɓa takalmi daratawa ne. To saboda haka da kuma babu aminci a takalmi wajen cewa yana da nisa ko bai da ita, sai yanzu ya zama al'ada ma ta duk duniya, in za a shiga masallaci ba a shiga da takalmi. Yawwa, amma ba wai dan musulunci bai yadda a shiga masallaci da takalmi ba, ba dan musulunci bai yadda a yi sallah da takalmi ba. Yawwa, kwanaki akwai wani ɗan tada haƙarƙari da aka so a yi duk rashin sanin irin wannan maganar ne. Wai wani mutum ne yake shigowa masallaci da takalmi. Shi mutumin yana biyo wani babban mutum ne, jami'in tsaronsa ne. Ai kaga wannan in akwai wannan karatun ina matsala? In dai akwai wannan karatun, an san wannan bayanin, ina wajen tada haƙarƙari? Amma idan aka ɗauki abu har haka a al'adance, sai a ga ba daidai ba ne. Yawwa, na'am, Malam Kadir.
Wato kau da gani ne.
Na'am.
Da muka kwana a kai wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallah ne akan mumbari inda yake saukowa ƙasa sujada a kai.
To bayan muka yi ko gaba?
Gaba muka yi, babu hidima muka wuce.
To.
Kuma kowa ya shiru.
To ai kara anya Malam Kadir ana bin karatun nan kuwa? To nan gaba ko jaraba za a so za a dinga yi sawa. To.
Ai da shaidar mu a gurin malam.
Eh?
Ya riga yi magana sai aka.
A'a, amma da shaidar ku ai sai ku magana. A'a, ai shaidar ku ba ta da wani amfani yanzu. Shaidar ku ba ta da amfani ga malam. Ai da sai ku magana, tunda nace ina aka kwana, sai a ce waje kaza aka kwana, ko inda mai musu sai musu. To yanzu ina ne, ina gudun yake?
A cikin babu salatu fi suhudin nan yana.
Ba cikin babu me?
Babu salatu fi suhudi wal minbar wal kashabi, a cikin sa ne an fara karatu. Ba
Ɗaya rage. Haddasa Muhammad bin Abdul.
To an ga wancan din.
Eh, hadisi ne a nan?
To a ina yake?
Da 70 da na.
Yawa, ina ne?
Yana kusa da gurin.
Kan gani.
Da 78.
An gani?
78. Wannan ne.
A.
حدثنا محمد بن عبد الرحيم.
A ba shi ba ne. Malam Abdulkadir, ina ne ka faɗa? Ba shi ba ne.
Muhammad bin Abdurrahim.
A to wanne ne aka yi?
Shi ne babun ko karatun abu.
Babin da muka yi.
Babun da muka shi ne as-salatu fi khutubi.
Wal minbar wal khashabi. An gama shi?
A
Gama shi ba. A cikin sa ake.
Na ƙarshe.
To قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا أبو حازم قال سألوا سهل بن سعد من أي شيء المنبر؟ فقال ما بقي في الناس أعلم مني، هو من أثل الغابة، من أثل الغابة، عمله فلان مولى فلانة لرسول الله صلى الله عليه وسلم، وقام عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم حين عمل ووضع، فاستقبل القبلة، كبر وقام الناس خلفه، فقرأ وركع، وركع الناس خلفه، ثم رفع رأسه، ثم رجع القهقرة فسجد على الأرض، ثم عاد إلى المنبر، ثم ركع، ثم رفع رأسه، ثم رجع القهقرة حتى سجد بالأرض. فهذا شأنه. قال أبو عبد الله: قال علي بن عبد الله: سألني أحمد بن حنبل رحمه الله عن هذا الحديث، قال: إنما أردت أن النبي صلى الله عليه وسلم كان أعلى من الناس، فلا بأس أن يكون الإمام أعلى من الناس لهذا الحديث. قال: فقلت: إن سفيان بن عيينة كان يسأل عن هذا كثيرا، لم نسمعه منه. قال: لا. Ƙarshensa kenan ko? To, ina son wannan an yi shi, an yi bayani sosai a kansa. To, sai wannan kenan wanda malam ya faɗa. قال محمد بن عبد الرحيم قال حدثنا يزيد بن هارون قال أخبرنا حميد الطويل عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سقط عن فرسه فجحشت ساقه أو كتفه، وآلى من نسائه شهرا، فجلس في مشربة له درجتها من جذوع، فأتاه أصحابه يعودونه فصلى بهم جالسا وهم قيام، فلما سلم قال: إنما جعل الإمام ليؤتم به، فإذا كبر فكبروا، وإذا ركع فاركعوا، وإذا سجد فاسجدوا، وإن صلى قائما فصلوا قياما. حدثنا محمد بن عبد الرحيم، محمد بن عبد الرحيم يا زنتر دمو. قال يتي حدثنا يزيد بن هارون، يزيد بن هارون يا زنتر دمو. قال يتي أخبرنا حميد الطويل، حميد دوغو يا gaya mana, ya shaida mana, an Anas, ya karbo daga Sayyidi Anas dan Malik, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzo Allah tsira da mishi tabbata gare shi, salla, yayi sallah. Ma'ana yayi sallah ba yadda ya saba yin sallah ba, shine cikon maganar. Sallah, yayi sallah ba yadda ya saba yin sallah ba. Abin da ya faru, saƙaƙa an farasihi, ya faɗo ne daga dokinsa, fajuhishat saquhu, sai kafarsa ta ɗan, ko ka ce ta ɗan karce, ko ka ce ta ɗan motsu. Yawwa.
Ko karcewa ko ta ɗan yi bugu dai, amma bai kai ga targaɗe ba. Au katifu, ko kuma kafaɗarsa. To wannan abu ɗaya kenan wanda shine ya jawo ya sallah ba yadda ya saba yin sallah ba, ya yi sallah daga zaune. Wa'ala min nisa'ihi, ya yi ma'ana alkawarin rashin shiga gida. Maganar ta fito? Ya yi alkawarin rashin shiga gida wajen iyalansa, sai ya yi wata ba su gan shi ba. To wannan abubuwa ne dai da su mata dai haka ake fama da su, sai dai haƙuri. Yawwa, abu ne ya faru, maza Allah ya ce to shi gidan ma sai ya yi wata bai shiga ba. Kwana 29 da ya yi kuma ya shigo, suka ce ka ce ka kwana 30. Ya ce to ai wata yana kwana 29, yana kwana 30. To wannan yana nuna mata sai dai a yi haƙuri. Wanda duk ya fi ka haƙuri ya fi ka more zama da mace. Yawwa, wanda kuma ya fi kowa shan wahalar mace, wanda ya fi ƙorafi da kai ƙara. Wanda ya fi ƙorafi da kai ƙara ya fi kowa shan wahalar zama da mace, saboda shi ne asirinsa a tuna a bankaɗe. Kai wanda kake gayawa baka san me yake ciki ba. Wanda ka zo kake gaya masa, ai matata ta yi man kaza kaza kaza, yanzu ya kamata ta dinga yi man kaza, waye waye, to kai baka san me aka yi masa ba. To saboda haka maganin abin haƙuri. To yanzu in ba haƙurin ba, annabi ba sai ce to shikenan sai na yi wata 3 ba, tunda wannan maganar da aka gaya masa ai zai iya yin haka. To ka ce sai ka yi wata ɗaya, ga shi yau kwana 29 ka shigo mana, ka shigo cikin gida. Magana ai kaga bata kamata ba. Yawwa, to dai ko ma dai mene ne dai. Fajalasa fi mashrubatin, ya zauna a wani rudu nasa. Rudu, yawwa, rudu. Wannan mutanen a karkara su suka san rudu. Ɗaki ne ake yin sa a shirya wata gwafa, to sai a lulluɓe shi da zana ko wani abin nan, shi ne rudu. A ba kamar umbrella ba, umbrella ai ita kawai dan inuwa ne. Shi wannan za ka iya kwana a ciki ma. Ɗaki ne dai, amma dai kawai na ciyawa, amma kuma shi yana sama, sai ka taka wani abu kana ka shige shi. Lahu darajatuha min juzu'in, wato a matattakalanta da abin dabino aka yi matattakalar. Fa atahu ashabu, sai ɗan uwan sahabbansa suka zo masa, ya'udunahu, saboda su gayar da shi, saboda ni, saboda wancan abin da ya same shi na faɗuwa da yi akan doki. Suka zo su gaida shi, su duba shi. Yawwa, to wannan ne ya sa ya zauna nan, wani abu ne, amma dai ya yi alkawarin ba zai shiga gida wata ba. Amma kuma wannan malamai masu fassara hadisi suka ce to ba ila'i ba ne ba fa, ba ila'i ba ne. Ila'i wanda mutum zai yi alkawari ba zai kusanci matarsa ba, don aka kai wata, wata ɗaya, wata biyu, to inda aka kai huɗu, to hukuma sai ta shiga. Ya kamata ya faɗi me yake ciki ko kuma a raba auren. Yawwa, to ba irin wannan ba ne, ba ila'i ba ne wannan. A ya zauna a wannan rudin nasa, fa atahu ashabu ya'uduna, sahabbansa suka zo za su gaishe shi. Fa salla bihim, sai yayi sallah tare da su, jalisan, yana zaune, wa um qiyamu, su suna tsaye. Falamma sallama, Yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallame, kada sai ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bi, kadai an sanya liman ne domin ai koyi da shi. Fa idza kabbara fakabbiru, in yayi kabbara ku kabbara. Wa idza raka'a farka'u, in yayi ruku'i ku yi ruku'i. Wa idza sajada fasjudu, in yayi sujada ku yi sujada. Wa in salla qa'iman fa sallu qiyaman, in yayi sallah daga tsaye ku yi sallah daga tsaye. Hadisin ƙarshen sa kenan. To a nan malamai sun ƙara wa junansu sani. Wasu malamai suna ganin cewa babu abin da zai sa Allah ga su hana yana guda da makwacin gari eh ba a tado shi mala gado mai ɗoruwar riga. Sai ka ce tsakar dare. To a muna magana mene ne ana buƙatar muna magana mene ne?
Maganar a nan hadisi ne cika malamai sun ƙara.
Yawa malamai, wasu malamai sun ce za a iya bin limami yana zaune, kai kana tsaye. Wasu malamai suka ce a'a, hatta hadisin ma bai nuna haka ba. Inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi, an sanya liman ne domin ai koyi da shi. A to misali wanda ba zai iya tsayuwa ba, to shikenan sai ai koyi da shi a wajen rashin tsayuwa, ko wanda ba zai iya sajada ba sai ai koyi da shi wajen rashin iya yin sajada. Eh to hatta shi hadisin kansa wasu malamai suke cewa bai nuna abi wanda baya iya cika arka rukunai na sallah sallah ba. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan, shi bai ce ainihin wato sigar hadisin kamar ba shi ya ce a bi shi ba, su suka bi shi. Yake son ya faɗakar da su ne daidai. Inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, an sa liman ne domin a koyi da shi. Saboda haka malamai na mazhaba suka ce wanda ba zai iya zowa da rukunan sallah ba, to baya inganta ya yi limanci, sai dai a yi masa limanci. Saboda haka wanda ba zai iya tsayuwa ba, ko wanda ba zai iya ruku'i ba, ko wanda ba zai iya sujada ba, ko dukkan su daga zaune yake yi, to sai dai ya bi wanda yake cika su. To wannan shine abin da malamai na mazhaba ta Imamu na Maliki suka tafi a kansa. Wannan a wajensu idan ma har an yi, to yana matsayin mai khususiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai kaga Sayyidi Abubakar, Allah ya kara masa rahama, lokacin da manzo Allah ya samu sauƙi ya shigo masallaci, ai manzo Allah yana ta nuna masa ya ci gaba da sallar, sai ya ci gaba da sallarsa. Da ana ta tafi ana ta alamar da annabi ya shigo, to da ya gane sai ya ja baya. Da aka gama me ya ce da shi? Ma mana aka an tusalli lamma amartuka. Annabi cewa dan me baka ci gaba da sallah ba dan ce ka ci gaba da sallah? Sai ya ce ma kana li da Abi Quhafata an yusalli amama Rasulillah. Dan Abi Quhafa ba zai shiga gaban annabi man sallah ba. Kaga wannan ka'ida ce ta me ta ɗazun bin ladabi ya fi bin ka'ida. To wannan shi ne, amma ba wai a ce asalin lamarin haka ne ba. To in dai ya wakana ga annabi, to khususiyar annabi ce. In annabi ma ya yi, to khususiyar sa ce. Amma waninsa to shi lalle Wanda bai iya cika rukuni, to ya bi wanda yake iya cika rukuni. Sai dai idan dukkan su a haka suke. Abinda malamai suka ce kenan, idan dukkan su guragu ne, to shi kenan gurgu sai wasu sallah. Idan dukkan su wato ba sa iya tsayuwa, shi kenan wanda bai iya tsayuwa sai musu limanci. Amma masu lafiya, mara lafiya ba zai musu limanci ba. Wannan shine abinda malamai suka faɗa. Sai wanne? A inna ma ju'ila lim fa idza kabbara fakabbiru. Idan liman yayi kabbara, ku kabbara. Wa idza raka'a farka'u, in yayi ruku'i ku yi ruku'i. Wa idza sujada fasjudu, in yayi sujada ku yi sujada. Wa in salla qa'iman fasallu qiyaman. To kaga da misalin kamata a ce wa in salla jalisan fasallu julusan. Kaga annabi bai faɗi wannan ba. Yawwa, to su a nan abin da za mu daɗa tanawulinsa a cikin wannan hadisi shine inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi fa idza kabbara fakabbiru. Idan liman ya kabbara ku kabbara, fakabbiru yana yi ku yi. To a nan akwai abin da yakan faru, a riga liman yi ko a yi tare da liman. Kaga ba a yi bayan liman ba. Wannan ana magana ne a yi bayan liman. To me hukuncin a yi tare da liman ko a riga liman? Malamai suka ce to ƙaunan wahidan, idan aka ce kabbar harama ce ka riga liman, to baka da sallah. Idan kuma sallama ka riga liman yin sallama, shi ma baka da sallama. Amma a lura da kyau, sallama kala biyu ce. Akwai sallama ta tahalili, akwai sallama kuma wacce take ta mandubi ko kuma sunna. Ita ce sallama ta biyu, ko alaman ala ya tsari in kana biha ahadun. Yawwa, mutum zai sallama dama, zai sallama hagu. To wannan ta damar ita ce ta tahalili. Idan limai ce assalamu alaikum, in ka ce assalamu alaikum, sallar ka ta yi, ba sai ka jira ya ce assalamu alaikum ta biyu ba. An so ka jira ya ce assalamu alaikum na biyu din. Yawwa, to wannan shine. To wa'annan su ne. To a shi abokin liman ya aikata haramci, amen, ya aikata karhanci, amma yayan liman ya aikata haramci. Ma'ana wanda sai yake riƙe liman yi, kaga shine yayan liman, ya aikata haramci. Wannan kuma abokin liman wanda suke yi tare ya aikata karhanci. Amma dukkansu banda abu biyu, banda kabbara harma, banda sallama. Yawwa. Wanda zana 29 qalu ya rasulullah innaka, to shikenan an gama wannan ko? Nace an gama shi ai. Wanda zana 29, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sauko, ma'ana ya shigo gidansa nan da wata ya kwana 29. To kaga kenan wannan ba maganar jikin ne ba, akwai wani abu da ya faru, ya yi alkawarin sai ya kwana 30 bai shigo ba. Yawwa. Baƙalu ya rasu da na
Inda mutum ya zama suka yi sallama tare da liman gaba ɗaya.
Wace sallama?
Sallama ta
Ai bai da sallah. Ai wanda suka yi sallama ta tahlili tare da liman, to ina yi ga sallah? Ai bai da sallah. Yawwa. Ko suka yi kabbara harama tare, shi ma bai da sallah. Yawwa. Wani zala litis'in wa ishirina, wato ya shiga gidansa Wato ran da wata ya kwan 29. Wa qalu, sai suka ce, ya Rasulullah, ya manzo Allah, innaka alaita sharan, ai cewa kai sai kayi wata baka shigo gidan nan ba. Fa qala inna shahra, ya ce wata 29, yakan yi kwana 29, yakan yi kwana 30. Abinda na faɗa shi ne. Babu iza asaba thawbul musalli imra'atahu idza sajada. Babu kenan zai bayani da idan mutum wato jikinsa ya taɓa jikin matarsa idan ya yi sajada, me hukuncin wannan? حدثنا مسدد عن خالد قال حدثنا سليمان الشيباني عن عبد الله بن شداد عن ميمونة قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي وإنا حذاءه وأنا حائض، وربما أصابني ثوب إذا سجد، وربما أصابني ثوبه إذا سجد. قالت: وكان يصلي على الخمرة. حدثنا مسدد، مسدد يا زن تدمو، عن خالد، يا كبود خالد، قال حدثنا سليمان، سليمان يا زن تدمو الشيباني، عن عبد الله بن شداد، يا كبود عبد الله بن شداد، عن ميمونة، يا كبود ميمونة، قالت تشي: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، maza Allah kira da mishi tabbata gare shi, ya kasance yusalli, yana sallah, wa inna ni ko wa ana, yawwa, wa ana ni hida'ahu, ina dabra da shi, wa ana ha'idun, ina da haila, wa rubama asabani thawbuhu, da yawa saboda kusa da yake da ni, in ya taho sajadar a suturarsa tana taɓa ni, idza sajada, idan yayi sajada. Qalat, sai ta ce, wa kana yusalli al khumrati, ya kasance yana sallah akan kesansa. Khumra wato wani ɗan tabarma ne da ake aje ta a guri a rinka sallah da ita. To abin da yake nufi a nan, hadisin yana nuna mana irin yadda suke da kuncin ɗakuna a lokacin, hatta yadda mutum idan da shi da matarsa yana sallah, babu yadda za a yi, sai dai wato kamar ba zai ishe shi ba ɗakin. To shi ne yana sallah, in yi sajada sai taguwata da yawa takan faɗo mata. To akwai kuma zai zo nan gaba cewa in yi sajada sai ya zungure ta, kana ta matsa, in ta miƙe kafarta. To in ya zo sajada sai ya zungure ta, kana sai ta naɗa kafarta, da ya tashi kuma ta miƙe kafarta. Yana abu sai yan gata. To annabin da ake son a gan shi ko a mafarki, ga wata duk sajada da zai sai ya taba ya bugi kafarta ta lankwashe ya yi sajada, in ta ya tashi kuma ta miƙe kafarta, haka za a yi ta fama. Ya isa, ya isa. Eh. Ha?
Ko duk wani abu sai a ce to a je gurin su.
A je gurinsa kamar me?
Duk wani abu ya taso musu sai a ce to a je wajen Annabi.
Eh, a kuwa. Na'am, to sai wanne? To na farko kenan yana nuna wato suna da kuncin guri, ɗakunan na suna da kunci. Na biyu, mutum dan yana sallah, ko da misalin kamar yadda aka faɗa ɗin, ya dunguri mace ta naɗa kafarta, babu komai. Abin da ya sa kuwa, saboda shi sha'anin matso yana da ahkamu.
Wato taɓa mace to yana da hukunci, ba ko lokaci ba ne mutum zai taɓa mace alwalarsa ta warware ko ya zamanto ya ɓata alwala. Yawwa, sai idan an shafa da niyyar jin daɗi, to an samu jin daɗin ko ba a samu ba, alwala ta warware. Ko kuma aka shafa ba da niyyar jin daɗi ba aka ji daɗi, to alwala ta warware. Yawwa, amma ba a yi da niyya ba, ba a ji ba, ba abin da ya samu alwala. Yawwa, saboda haka ne mu waɗanda suke zuwa umra ko haji, za a ga Balarabe da shi da matarsa sun yi alwala, ya ɗo hannu ya ɗora kan kafaɗarta ko ta ɗora a kan kafaɗarsa, suna tafiya, su ɗauki sajada su ɗora kansu saboda rana, suna ta tafiya suna hirarsu, kuma ana zuwa kabbar sallah za a yi. Ai ka gani. To shi ne. To saboda wannan abun akwai wannan yalwar a ta shari'a ne. Babu salati ala al-hasiri, babu kenan akan sallah akan tabarma, tabarma ko kuma shimfiɗa, yawwa, wacce ba ta mutum ba. وصلى جابر وأبو سعيد في السفينة قائما، وقال الحسن: قائما لم تشق على أصحابك تدور معها، وإلا فقائدا. وصلى جابر، جابر يا صلى، وأبو سعيد da Abu Sa'id، في السفينة a jirgin ruwa. Sallah a jirgin ruwa wata magana ce daban mai zaman kanta. Qa'iman, daga tsaye. Wa qala Hasan, Hasan ya ce qa'iman, eh, a iya tashi tsaye, ma'ana a iya tashi tsaye shine ba wai daga tsaye ba za a so sallar har a gama, a'a, a iya tashi tsaye inda halin yin haka. Ma lam tashqa ala ashabika, muddin ba za ka takurawa mutanenka ba. Saboda jirgin ruwa galiban idan mutum ya shiga da yawa suna faman yin amai, saboda in ka tsaya sai ga yana ta juyawa, sai ka ringa ganin juwa, sai ka ringa ganin juwa. To saboda ka ga mai ganin juwa a ce ya tashi ya tsaya. Yawwa, yawwa, to shi magana ta fito. To saboda haka muddin ba za ta takura wa mutanen ka za ka yi ba, ta duru ma'aha, ka yi sallah daga zaune kana ko kuma ka rinka juyawa da jirgin, inda ta juya ka juya, wa illa fa qa'idan, ko kuma kai zaman ka, ka tada sallar ka daga zaune, kai sallar daga zaune. حدثنا عبد الله قال أخبرنا مالك عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن أنس بن مالك أن جدته مليكة دعت رسول الله صلى الله عليه وسلم لطعام صنعته له فأكل منه، ثم قال: قوموا فلأصلي لكم. قال أنس: فقمت إلى حصير لنا قد اسود من طول ما لبث فنضحه بماء، فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم ووصفت وصففت واليتم وراءه والعجوز من ورائنا، فصلى لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ركعتين ثم انصرف. حدثنا عبد الله، عبد الله يا زنتر دمو، قال أخبرنا مالك، مالك يا زنتر دمو، عن إسحاق بن عبد الله، يا كبو daga إسحاق دان عبد الله دان أبي طلحة، عن أنس بن مالك، يا كبو daga أنس بن مالك، أن حذيفة أن جدته kakarsa shi Anas bin Malik, Mulaikata sunanta kenan, da'at Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ta gayyaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, li ta'amin sana'atu lahu, abinci da ta shirya masa. Kakar Anas ce, kakar Anas ce.
Ta gayyace shi, ta ce a gaya wa annabi na shirya masa abinci, ya zo ya ci abinci gidana saboda girmamawa. Fa akala minhu, sai ya ci daga abincin. Sun maƙala, sannan sai ya ce, sun maƙala, sannan sai ya ce, sun maƙala, sannan sai ya ce bayan ya ci abincin, qumu fal usalli lakum, ku tashi ku nuna ma inda zan yi muku sallah, ma'ana saboda neman albarka. Yawa dama sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sukan yi haka. Kana ana sai dai ana ce fa qumtu ila hasirin lana, sai na tashi zuwa wata tabarman mu a wadda tabarmar ta mu ta yi baki min tuli malibi, saboda yawan zama da ake a kanta. Fa nadahtuhu bima'in, sai na dan yayyafa mata ruwa, wato alama ce ta nema mata tsafta. Fa qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tashi, wasafaftu, sai dai sahu, walituma da wa'annan marayun da muke da su a gidan, wara'ahu, muna bayansa, wal ajuzu, ita wannan tsohuwar kakar Anas, min wara'ina, tana bayan mu. Fa salla lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya mana sallah raka'a biyu a wannan gurin, sun man sarafa, sannan sai ya juya. To wannan sahabbai sukan nemi annabi haka, mutum ya nuna inda yake son annabi ya zo ya yi sallah raka'a biyu saboda neman tabarruki. To suna yin wannan. To ko manzo Allah sallallahu alaihi baya kiyawa, saboda ya san yana da albarka, kuma ya nuna neman albarka gaskiya ne. Yawa. To sai wane? Na babu salati alal khumrati, babu salati alal khumra. Wannan babu zai sallah, wannan babu zai bayani akan sallah akan khumra ko kuma kesu, ko da yake suna cewa da su hilsa. A cikin wani littafi na Shehu Ibrahim yana cewa kun hilsa baitin wa'tazil kullal wara la tattabi aqawilan wala mira. Amma humra din ana cewa da ita, amma ita humra kamar abu ne wanda ake aje shi guri ɗaya, ake sallah gurin. حدثنا أبو الوليد، أبو الوليد يا زن تدمو. قال حدثنا شعبة، شعبة يا زن تدمو. قال حدثنا سليمان الشيباني، سليمان الشيباني يا زن تدمو. عن عبد الله بن شداد، يا كربو دغ عبد الله بن شداد. عن ميمونة، يا كربو دغ ميمونة. قالت تشي كان النبي صلى الله عليه وسلم، manzo Allah tsira da miki tabbata gare shi ya kasance yusalli ala al-khumra, ya kasance yana sallah akan wannan kesa. Wato kullum kamar yadda nake tuna mana, musulunci abin da bai yarda da shi ba bid'a, amma al-ibda bai da illa. Yanzu idan ka dubi sajada irin wacce ake sallah ɗin nan, to shine ita shine size din khumra din, shine size ɗinta. Yawwa, to kaga an ciyar da wannan gaba, khumra ce aka ciyar da ita gaba ta zaman to ne sajada. Tun da tabar makaba ka iya yawace yawace da ita, kaga ba za ta ɗauka ba. Amma wannan sai ka ninke ka sa jaka, inda duk ka zo sai ka ce ko a wani otal ne, sai ka ce nan ne zan dinga sallah. In ka aje ta nan shi kenan, da sallah ta zo sai ka je ka yi sallah ka nan gurin. To shine an guda ɗaya ne dama ko? Babu salati ala al-firashi. Wannan babu zai bayani akan sallah akan shimfiɗa. Wa salla Anas ala firashi, sai dai Anas yayi sallah akan shimfiɗarsa. A nan sallah akan shimfiɗa, kada hankalin mutum ya tafi akan gado. Shimfiɗa ba wai lalle gado shine kaɗai shimfiɗa ba. A'a, ya yi sallah akan shimfiɗa. Akwai wanda ba akan gado yake kwanciya ba, kan katifa yake kwanciya. Akwai wanda kan tabarma yake kwanciya. To Kaga wannan idan aka ce manzo Allah ya yi sai da Anas ya yi sallah akan shimfiɗa, kada a ɗauka akan gado aka yi. وقال أنس: كنا نصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم فيسجد أحدنا على ثوبه. وقال أنس، أنس كنا نصلي، من كسن منا صلى مع النبي صلى الله عليه وسلم، tare da manzo Allah ya da amince tabbata gare shi, fa yasjudu ahaduna ala thawbihi, ɗayan mu sai ya rinka sajada akan suturarsa. Maganar da na so mai mana bayani ɗazun kenan, saboda zafin rana. Malamai faƙihai da suke tantauna wannan maganar, bayan sun gama bin sawun hadisin, sai suka ce to an karhanta yin sallah akan naɗe-naɗe na rawani wanda ake naɗawa. To an karhanta, sai dai ka tura naɗin ya zama to goshin shi zai taɓa ƙasa. Ko kuma hulla, an karhanta mutum yi sallah akan hullarsa, irin wanda za su sa hula ɗin nan har ta cika kunne ma ta cika goshi. Ko kuma mutum ya shimfiɗa hannun rigarsa ya sajada, shi ma duk karahiya ne. Sabon maza Allah sallallahu sun kasance suna yi saboda tsananin zafin rana. Hakanan idan aka ce guri akwai shimfiɗa, to an karhanta a yi sallah a kan shimfiɗar, a ɗora goshi a kan shimfiɗar, in dai za a iya ɗorawa a kan ƙasa. Sai dai idan babu ƙasan da za a ɗora goshi, duk shimfiɗar ce, to shi kenan ba yadda za a yi sai a yi kanta. Amma yanzu kamar irin wannan, kaga yanzu yadda aka yi, kaga an bar wajen da za a kai goshi ƙasa. To karahiya ne ka ce ka bar wannan dandamarin gurin ka ɗora goshinka a kan shimfiɗar. Yawwa. Na'am, na'am. Eh, ya ɗauki me mafici. Eh, to ai maganar da yake nan saboda zafi ko saboda me? A'a, to ai shi ne shi wannan, ai na faɗa abin da yasa sahabbai suke yi, min shiddatil harbi. Sahabbai suna sa hannun rigar su ne su yi sajada a kansa ko naɗin rawaninsu saboda zafin rana. Shi wannan wanda zai sa mafici saboda mine ne na? A to ai sai an same shi, yawwa, sai an same shi. Kaga akwai wanda suke ganin cewa in za a yi sajada a samo ƙasar guri kaza a yi sajada a kanta, ko dutsen guri kaza. To wannan duka wahal da kai ne, saboda manzo Allah sallallahu alaihi ce: "Ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura." Duk inda nake, ƙasar gurin masallaci ce a gurina, kuma a bar a yi in ya taimama ce. Yawwa, saboda haka ba za a ce ƙasar guri kaza ta fi tsarki ba, a ebo ta in za a yi sajada a yi da a kanta, ko dutse na guri kaza a ɓamɓaro shi a ebo a ce in za a yi sajada sai an yi a kansa. Wannan ba haka ba ne. Ana son ma ka yi sajada gurare daban-daban, saboda duk inda ka kai goshinka zai baka shaida har ƙasan bakwai ka yi wa Allah sajada. To kaga in ya zamanto aka ce kan wannan dutsen ne kawai ko kan wannan yashin ne kawai, ai kaga abu bai yi ba. Asar da ka ɗora goshinka daga nan har ƙasan bakwai za ta yi maka shaida ran tashin kiyama ka yi sallah, ka yi wa Allah sajada. Saboda haka malamai suka ce idan kai farilla nan, ana son ka matsa gaba ko baya kai sallar nafila, saboda can ya ba da shaida, nan ma ya ba da shaida, ba dan can ya fi nan ba ko nan ya fi can. Dukkan su ƙasa ce ta Allah, muddin ba najasa ke ga ƙasa ba, kowace mai tsarki ce, a iya sallah, a iya taimama da ita. Na'am.
Menene hukuncin da mutum idan liman ya idar da tahiyya Sai ya samu minti 1 ma sannan ya tafiya, ko kuma idan liman ya dawo ya yi sallama, wani sai ya daɗe ba kafin ya sallama.
To, wa'annan ababe mutane suna yi suna buƙatar an ji maganar sa. Wai wanda idan aka yi tahiya, liman ya yi tahiya ya yi sallama, shi sai ya tsaya sai an samu kamar ma ƙarin minti 1 yana ta wasu jaye-jaye kana yi sallama. To wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, domin inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi, an sa liman ne dan ai koyi da shi. Saboda haka da liman ya yi sallama, daidai ɗinka kai sallama, da ya yi sallama kai sallama. Abin da ya sa shi koyi da liman zaman kansa yake a musulunci. Ka duba fa, idan ka zo ka sami liman yana ruku'i, kai niyya kai kabbara harma, kai niyya kai kabbara harma, ka bi shi, ka fa samu wannan raka'ar. Ba ka yi tsayuwar ba, ba ka yi karatun ba, ba ka yi ruku'in ba, a ruku'in ba a soma da kai ba, riskarsa kai, amma ka samu raka'ar. Eh, to me zai sa a ce sai ka tahiya, sai inda kai kake so ka tsaya kana ka tsaya kai sallama? Kenan sallar kanka kake ba tare da liman kake ba. To wannan rashin sanin muhimmancin sallah tare da liman ne, da kuma rashin karanta yaya ake bin liman ai sallah. Yawwa, amma babu wata hujjar da za a bayar liman ya sallama kai kuma ka tsaya kana karanta wani abu. Ai duk tahiyar da ya yi ta ishe ka. Ba dai magana kenan ba. Tahiyar tasa kai baka je birki ba, baka je tashar ka ba da ka saba zuwa, ko ba kai ka tuko motar ba. To tun da shi ya tuko mota, duk inda ya taka birki dole kowa ya sauka. To wannan shi ne. Yawwa, to sai wanne?
Na Ismail.
A wannan an karasa shi. Kuntu anamu. A babu salati ala al-firashi wa salla Anas ala firashihi. وحدثنا إسماعيل قال حدثنا مالك عن أبي النضر مولى عمر بن عبيد الله عن أبي سلمة ابن عبد الرحمن عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت: كنت أنام بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم ورجلاي في قبلته، فإذا سجد غمزني فقبضت رجلي، فإذا قام بسطتهما. قالت: والبيوت يومئذ ليس فيها مصابيح. وحدثنا إسماعيل، إسماعيل يا زن تدمو، قال حدثني مالك، مالك يا زن تدمو، عن أبي النضر، يا كبر أبي النضر مولى عمر بن عبيد الله، bararren bawan Umar dan Ubaidillah, an Abi Salama, ya karɓo daga Abi Salama ibn Abdurrahman dan Abdurrahman, an Aisha, ya karɓo daga Aisha zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, mata manzo Allah ya da an tabbata gare shi, annaha qalat, ta ce: kuntu anamu, na kasance ina yin bacci, baina yaday Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, gaban Annabi, warjila ya fi qiblatihi, ƙafafuwa na suna gabas ɗinsa, ma'ana inda yake dubowa nan ƙafafuwa na suke. Na'am, sai ne fa idza sajada, idan Annabi ya tafi zai yi sajada ga mazani, sai zungure ni, fa qabattu rijlayya, sai lankwashe ƙafafuwa na sai sajadar. Fa idza qama, idan ya tashi, basattu ma, sai miƙe su. Ita ba ta baccin. Allah ya kara muke yadda. Wal biyutu, ɗakuna, yau mai izin, wannan ranar, wannan lokacin, laysa fiha masabihu, ba su da fitilu, ma'ana ba a san a yi fitila a ɗaki ba.
Ko da irin wacce ake ta man gelo ɗin nan, a yi alkuki a sa, to su wannan ci gaban bai zo masu ba lokacin. Balantana abin da ake ciki yanzu na lantarki da ake da shi. Ai shi yasa wato ita wannan ayar yana da kyau a ce musulmi ya fahimce ta. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Yana da kyau a ce musulmi ya fahimce ta, za ta yaye masa duhu da yawa na jahilci. To ai al-yawma akmaltu lakum dinakum, kaga wannan tana nuna cewa duk wani abin da yake ya shafi addini, to a ran nan Allah ya saka shi, ya lamunce ce na yadda a furu, na yadda a bauta man da shi. Sawa'un zamanin sahabbai abin zai bayyana ko ba zamanin zai bayyana ba. Maganar ta fito? Al-yawma akmaltu lakum dinakum, duk abin da za a bauta wa Allah da shi a ran nan ne Allah ya tabbatar da shi, sawa'un zai bayyana a zamanin annabi ko ba zai bayyana a zamanin annabi ba. Maganar ta biyu, wa atmamtu alaikum ni'imati, kuma ni'ima na cika muku ita, sawa'un wacce ta bayyana a zamanin sahabbai ko bayan sahabbai za ta bayyana, na cika muku ita. Kamar yanzu misalin a ce yanzu fankan nan, a misalin lantarkin nan, jirgin saman nan, datan nan, wayan nan, wa'annan duk atmamtu alaikum ni'imati ne, ni'imomi na cika muku, na sa muku, ko da ba zamanin annabi za su bayyana ba, na sa muku, za ku samu ku al'umma za Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum ya san wannan, yana da wata matsala? A ce da kai Tijjaniya, ka ce me Tijjaniya? Ai annabi bai yi ba. Ai kaga wannan ba a nuna fahimtar addini ba. Ai sai ka duba ka ga me ake ciki mara kyau. Babu. Me ake ciki mara kyau? To ala'ayyar dai kullum kamar yadda nake tuna mana cewa musulunci ya haramta bid'a, amma al-ibda musulunci baya kyamarsa. Allah ya mana jagora. Dan idan irin wannan fahimtar, wato ba a da tatattar fahimta irin wannan, to abin da za a ruguza yana da yawa. Yanzu akwai mutanen da suke ganin mutumin da ya je aikin haji da jirgin ruwa bai da haji. Saboda ni? Saboda ai ba Allah ya kera jirgin ruwa ba. Eh, to wannan ya shiga jirgin sama? To abubuwa ne za ka ga cewa dole sai ka faɗaɗa fahimtar ka, kuma akwai abubuwan da dole ka yadda, eh, waɗannan ababen addini ne, duk da yake ba a yi su ba zamanin annabi. Yanzu in ka ɗauki musabakan nan, a zamanin annabi ba a yi ta ba. Dole ka yadda musabaka addini ce, tunda koyar da alkur'ani ce, gyara karatun alkur'ani ce, zaburar da matasa ne wajen haddace alkur'ani. Dole ka ce addini ce, amma annabi bai yi ta ba, sahabbansa ba su yi ta ba. Misali ne, kamar misalin tsarin nan na ilimi, a ce wannan level ne na firamare na islamiyya ko sakandare ko jami'a ko duk wannan sahabbai ba su san su ba, amma ba za ka ce kafirci ba ne. Ko kuma ka zo misalin abin da ya shafi al-mazahib al-fiqhiyya, mazhabar Imamu na Maliki, mazhabar Imamu na Shafi, Ahmad bin Hanbali, Abu Hanifa, sahabban annabi ba san ta ba, amma kai ba za ka ce kafirci ba ne, addini ne. To al-yawma akmaltu lakum dinakum kenan, wannan yana cikin sawa'un abin da zai bayyana a zamanin annabi ko sai bayan annabi, ai dai duk al'umma ce ta annabi. Ka gani yadda ka san za ka sa data kai browsing, kai downloading ɗin littafi, ko kai wata tambaya, ko kai wani confirm na wani hadisi, ni'ima ce.
Amma sahabban Annabi ba su santa ba, ba a ba su ita ba. To Allah ce wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Yadda kowa yake alfahari shi musulmi ne, Annabi Adam yake alfahari shi musulmi ne, Annabi Nuhu yake alfaharin musulmi ne, Annabi Isa yake alfaharin musulmi ne, Annabi Musa yake alfaharin musulmi ne, kuma wa raditu lakum al-islam dina, kuma musulmi ne. Haka ne, abin da musulunci yana da sauƙi, sai dai in ka wato zafafa ko baka fahimta ba kuma kai ka fahimta, amma yana da sauƙi. To sai wanne? Fa iza qama basattuhuma wal buyut yawma idhin laysa fiha masabih. An gama da wannan ko? Ha?
حدثنا يحيى بن بكير.
حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب قال أخبرني عروة أن عائشة أخبرته أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي وهي بينه وبين القبلة على فراش أهله اعتراض الجنازة. حدثنا يحيى أيضا تدمو دم بكير قال حدثنا الليث، ليث يا زن تدمو، عن عقيل يا كبر عقيل، عن ابن شهاب يا كبر ابن شهاب قال أخبرني عروة، عروة يا زن تدني، أن عائشة سيدتنا عائشة أخبرته تاغيا مسا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم زال الله ترى da tabbata gare shi kana yusalli ya kasance yana sallah wa hiya bainahu wa bainal qiblati, tana tsakaninsa da tana tsakanin garu da alƙibla, tana tsakanin Annabi da garu, wato da alƙibla Annabi tana tsakiya. Ala firashin, a bisa shimfiɗa, firashi ahlihi, tana kan shimfiɗar wato ahalinsa, ma'ana iyalansa. I'tiradal janaza, haka nake gicciye yadda ake gicciye janaza, haka nake gicciye a wajensa. Wannan yana nuna kuncin ɗakin nasu da irin tsarin ginin nasu bayi da yalwa, ga kuma duhu. Dan da yadda za a yi ta matsa wani guri, da ta matsa wani guri, inda da inda za ta matsa, da sai ta koma gefe, Annabi ta bashi ta sallar tasa. To ba zai yi ba saboda kuncin ɗaki, eh?
Ya nuna ma ba bacci take ba tana.
Shi nake cewa ita ma ai, wato ita ma ai ba za ta iya baccin ba, tunda duk lokaci sai an zungure ki duk sajada. Ai kaga ita ma ba baccin take ba. Ai na wannan ne kakar Imam Hassan take gaya masa, take cewa kai Hassan, ashe dare kendir biyu ne da rabi. Ce kamar ya kakata? Ta ce ai kakanka idan ya ci abinci, aka yi sallar isha ya ci abinci, in ya zo sai ce in kunna mai kendir, sai buɗe littafi ya ta karatu, ya ta karatu, ya ta karatu, sai ya ƙare, sai ya tada ni in sake kunna masa wani. Ya ta karatu, ya ta karatu, ya ta karatu, sai ya ƙare, sai ce in sake kunna masa wani. To in ya rabi sai in ga ya rufe littafi ya ta masallaci. Kaga ita ma ba baccin take ba kenan, ita ma ba baccin take ba. Na'am. Babu sujudi shi ne ko? Na akwai hadisi da to. حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا الليث عن يزيد عن عراك عن عروة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي وعائشة معترضة بينه وبين القبلة على الفراش الذي ينامون عليه. حدثنا عبد الله بن يوسف، عبد الله بن يوسف يا زن تدمو، قال حدثنا الليث، يتي ليث يا زن تدمو، أن يزيد يا كربو دغ يزيد، عن عراك يا كربو دغ عراك، عن عروة يا كربو دغ عروة، أن النبي صلى الله عليه وسلم manzo Allah tsira da mun tabbata gare shi kana yusalli ya kasance yana sallah wa Aisha, Aisha mu'taridatun tana mai bijira baina huwa bainal qibla, tsakaninsa da alqibla, Alal firashi, a bisa shimfiɗa, allazi yanamani alaihi, wanda suke kwanciya a kai. Hadisin ɗazun dai ne, shi ne aka sake maimaitawa. Babu sujudi ala thawbi fi shiddatil harri. Babu kenan zai bayani akan sajada akan sutura fi shiddatil harri, saboda tsananin zafi. وقال الحسن: كان القوم يسجدون على العمامة والقلنسوة ويداه في كمه. Na su wannan ayan shi ɗazun ko? To, a kalan qawmu, wato mutane sun kasance, sabon annabi, yasjuduna, suna sajada, alal imamata, a bisa naɗin rawani, wal qalansuwati, da kuma hulla, wa yadahu fi kummihi. Za ka ga hannun mutum yana cikin hannunsa, yana cikin hannun rigarsa. Ma'ana in ya shimfiɗa, ba hannun yake shimfiɗawa ba, a'a, hannun zai shimfiɗa a cikin yana naɗe da hannun rigarsa saboda tsananin zafi. حدثنا أبو الوليد هشام بن عبد الملك قال حدثنا بشر بن المفضل قال حدثنا غالب القطان عن بكر بن عبد الله عن انس بن مالك قال: كنا نصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم فيضع احدنا طرف الثوب من شده الحر في مكان السجود. حدثنا أبو الوليد، يجي أبو الوليد يا زن تدمو هشام بن عبد الله عبد الملك، هشام بن عبد الملك. قال حدثنا بشر بن المفضل، بشر بن المفضل يا زن تدمو. قال حدثنا غالب، غالب يا زن تدمو القطان، عن بكر بن عبد الله، يا كربو daga بكر بن عبد الله، عن انس بن مالك، يا كربو daga انس بن مالك. قال ya ce kunna nusalli, mun kasance muna yin sallah, ma'an nabi sallallahu alaihi wasallama, tare da manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi. Fa yadau ahaduna tarafa saubi, ɗayan mu sai ya sa gefen suturarsa, min shiddatil harri, wato saboda tsananin zafi, fi makanin sujudu, dan sajada. Ma'ana sai mutum ya shimfiɗa hannun rigarsa sai ya sajada a kai. To, na'am, babu salati fi ni'ali, babu kenan na sallah a cikin takalmi. حدثنا آدم ابن أبي إياس قال حدثنا شعبة قال أخبرنا أبو مسلمة سعيد بن يزيد الأزدي قال: سألت أنس بن مالك: أكان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي في نعليه؟ قال: نعم. حدثنا آدم، آدم يا زن تدمو دان أبي إياس قال حدثنا شعبة، شعبة يا زن تدمو. قال أخبرنا أبو مسلمة، أبو مسلمة يا زن تدمو، شيني سعيد بن يزيد، شيني سعيد بن يزيد الأزدي. قال يتي سألت أنس بن مالك، na tambayi Anas dan Malik، a kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli fi na'alaini, manzo Allah yana sallah da takalminsa? Qala na'am, ya ce ƙwarai kuwa. To, kamar yadda na tunatar da mu ɗazun dai, a shi kaya waɗanda za a sa saboda ado a wajen ɗan adam, za ka ce takalmi yana ciki. Takalmi yana cikin kayan da ɗan adam zai sa, musamman dai idan aka ce za a taka a tafi wani guri. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa: ya bani adama ko khuzu zinatakum inda kulli masjidin.
Ya ku yan adam, ma'ana ya ku musulmi, ku riƙi ku yi ado yayin da za ku tafi masallaci. Inda kullum masjidin kai a kowace sallah, a kowace sallah. To babu shakka takalmi ado ne, amma da yake ita sallah ba daga zaune ake yi ba, idan ka duba za a ga cewa akwai nau'i na wahalarwa a yi sallah da takalmi, saboda daɗin lankwashe kafa da za ka yi, ko da safa ce in ka cire ta sai ka fi jin daɗi, balantana takalmi. Na ɗaya kenan. Na biyu, takalmi wani abu ne wanda yake da kasadar taɓa najasa ko taka najasa. Babu mutumin da zai sa takalmi ya ce duk inda zai taka sai ya dubi gurin, zai yi wahala. To saboda kaga akwai kasadar iya taka najasa da takalmin mutum. Najasar nan raɗabatun auya bisa dan ya ce ko busassa, za ka iya taka ta da shi. To duba akan wannan malamai suke ganin daf'ul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalih, wato a tura abin da yake illa ne shi aka fi gabatarwa fiye da yin abin da yake jawo amfani ne. Kaga wannan kai sallah da takalminka kamar ado ne, ƙara kwalliya ne. To amma kuma ka cire takalminka, wannan kamar wato ka samu yaƙinin ba kai sallah da najasa ba. Magana ta uku, kamar da ɗazu na tunatar da mu, shi sallah abu ne da yake na girmama Allah da darata shi, kuma shari'a dai bata hana a yi sallah da takalmi ba. To amma saboda wannan matsalar ta cewa a iya wato taka najasa da takalmi, ko kuma takalmi guri ne na take-take, saboda haka a ƙiyin sallah da shi rinjayar da ɓangaren tura matsala ne fiye da a gabatar da ɓangaren jawo masu amfani. Shi ne ado da in aka sa takalmin. Banda wannan, abu na uku ko nukuda ta uku shine takalmi babu shakka sa shi halal ne a musulunci, a yi sallah da shi. Amma mun ga Annabi Musa lokacin da zai munajati da Ubangiji, Allah cewa da shi: "Fakhla'na alayka innaka bil wadi al muqaddas tuwa." To kaga tunda aka ce fakhla'na alayka, malamai suke bayani suke cewa ai abin da yasa aka ce Annabi Musa ya cire takalminsa saboda takalmin nasa na mushen jaki ne. To amma ina hadisin ayyuma ihabin qad dubiga faqad tahura, ayyuma ihabin dubiga faqad tahura, duk fatar da aka je ne ta tsarkaka. To saboda haka magana dai sosai shine wato idan guri na darattawa ne, to mutum kada ya haushi da takalmi, shine ya fi darattawa, duk da yake ya halatta ya taka da takalmi ɗin. In an halatta masa ma ya taka da takalmin, to ya ciran shine ya fi darattawa. Kada ya bari sai an kai ga wannan haddin na fala na alaika. Eh, ai kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi an ce ya zo da zai taka shimfiɗan mai tsarki, zai tuba takalminsa, sai Ubangiji ya ce shi: "Hawo da takalminka, hawo da takalminka." Shine mai Badamasi yake cewa: "Wadasa bin alaihi musharrafatan fuska." Saboda kaga Daga nan ne mutane suka ga cewa a rinjayar da rashin sallah da takalmi ya fi girmamawa ga Ubangiji, duk da yake akwai halaccin a iya yi muddin ba a ga najisa ba. Saboda me? Saboda waccan ka'ida ta gabatar da me? Gabatar da ladabi shine abin so fiye da gabatar da ka'ida. Gabatar da ladabi aka fi so fiye da bin ka'ida a irin wannan guraren da aka baka zaɓi. Kamar yadda na ba misalin cewa kai ne da ɗan malaminka, sai ya yi wani abu na takadar shi, sai ya furgaɗe shi, kana kusa da yaron sai ce, "Maran man shi, maran man shi, mara jin magana." Ai ba na san za ka mari ɗan malamin, sai dai ka tsaya kai ta ai ga mutum mala, ai sai dai ai haƙuri, ai sai dai ai haƙuri. Ga shi cewa aka yi da kai kamare shi, amma ba za ka iya marin ba, ka buge ka, ai haƙuri, ai haƙuri. To su malamai sun samu wannan ka'idan ne wajen sulhul Hudaybiya da aka yi. Suhail, wanda yake shine wakilin Quraishawa, da ya zo suka daidaita da manzon Allah akan ka'idojin da suke so a tsaye, condition da suke so a tsaye da shi, kana a rabu lafiya. Ya hada da manzon Allah ya koma bana ba zai umra ba. Ya hada da cewa za a ajiye yaƙi shekara 10. Wanda yake so a Makka zai iya shiga addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda ma yake so zai iya zuwa Madina ya karbo addinin daga Annabi, amma da sharaɗin Annabi ya dawo da shi Makka. To wannan shine abin da aka yi sharaɗi. To da aka kira Sayyidi Ali, maza Allah ya ce ya zo ya rubuta wannan sharaɗin. Da farko sai ya rubuta "Bismillahir Rahmanir Rahim". Suhaib ya ce, "Ali, ne ne wannan?" Ya ce, "Bismillah ce." Ya ce, "Ba mu santa ba, tsirfan Muhammadu ce." Annabi ya ce, "To me kuka sani?" Ya ce, "Bismikallahum, shi muka sani kaka da kakanni." Annabi ya ce, "Soke Bismillahir Rahmanir Rahim, rubuta Bismikallahum." Sai dai Ali ya soke, ya rubuta Bismikallahum. Sai dai Ali ya rubuta headline ɗin jawabin, "Haza ma salah Muhammadu Rasulullahi Quraisha." Sai Suhaili ya ce, "A'a, Ali, mene ne ka sake rubuta?" Ya ce, "Haza ma salah Muhammadu Rasulullahi Quraisha." Sai ce, "A'a, mu ba mu yarda Rasulullahi ba ne, a wajen ku yake Rasulullahi, mu ba mu yarda ba." Saboda haka sai Annabi ya ce, "To me kake so a rubuta?" Ya ce, "Mu abin da muka sani kaka da kakanni, Muhammadu dan Abdullahi, shi za a rubuta." Sai Annabi ya ce, "To Ali, soke Rasulullahi, ka rubuta Muhammad dan Abdullahi." Shehu Ibrahim yake cewa sai dai Ali ya ce, "Annabi, ka gafarce ni, hannun dan Abu Talib ba zai iya soke Rasulullahi ba." Annabi ya ce, "To ina daidai gurin?" Tunda shi Annabi ba uwa ne, sai ya karɓa, ya ce daga nan zuwa nan. Sai Annabi ya soke, ya ce, "To rubuta Muhammad dan Abdullahi." To kaga daga nan malamai suke cewa bin ladabi ya fi bin ka'ida. To wannan shi ne. To saboda haka za a ga duk duniya yanzu inda duk za ka je ba a sallah da takalmi, tare da cewa kuma gashi a manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah da takalminsa. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in aka je gurin zama ya zauna, tuba takalminsa yake. Sai di Anas sai ɗauki takalmin ya sa shi a hamata ya riƙe, yana zaune fa, amma ba zai bar takalmin ƙasa ba, sai dai ya sa shi a hamata, a nan yake aje shi. Na'am. Babu salatu fil khifafi. Wannan babu zai bayani akan sallah wato da khuffi, ayi shafa da khuffi ayi sallah. حدثنا آدم قال حدثنا شعبة عن الأعمش قال: سمعت إبراهيم يحدث عن همام بن الحارث قال: رأيت جرير بن عبد الله بال ثم توضأ ومسح على خفيه ثم قام فصلى، فسئل فقال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم صنع مثل هذا. قال إبراهيم: فكان يعجبهم لأن جريرا كان من آخر من أسلم. حدثنا آدم، آدم يا آدم يا زن تدمو. قال حدثنا شعبة، شعبة يا زن تدمو، عن الأعمش، يا كبو دغ أعمش. قال سمعت إبراهيم، ناجي إبراهيم يحدث ينا زنتروا، عن همام بن الحارث، daga Hammam dan Haris. قال ya ce: رأيت جرير بن عبد الله، ناجي جرير dan Abdullahi، بال yayi bawali، ثم توضأ، sannan sai alwala, ala khuffai, ma'ana yin shafa akan khuffinsa, ثم قام fa salla, sai tashi yayi sallah. Fasu ila, sai aka tambaye shi, fa qala, sai ce: ra'aytu nabiyya sallallahu alaihi wasallama, na ga manzo Allah tsira da musu tabbata gare shi, sana'a mithla hadha, ya aikata irin hakan da na yi. Kada ya ce, kada Ibrahim, Ibrahim ya ce, kana yu'jibuhum, abin yana birge su, la'anna Jariran, domin Jarir, kana min akhir man aslama, shine wato na ƙarshen mutumin da aka san ya musulunta. Na'am. حدثنا إسحاق بن نصر قال حدثنا أبو أسامة عن الأعمش عن مسلم عن مسروق عن المغيرة ابن شعبة قال: وضأت النبي صلى الله عليه وسلم على خفيه وصلى. حدثنا إسحاق، إسحاق هذا تدمو، ابن نصر بن نصر قال حدثنا أبو أمامة، أبو أمامة هذا تدمو، عن الأعمش، يا كفو daga مال أعمش، عن مسلم، يا كفو daga مسلم، عن مسروق daga مسروق، عن المغيرة، يا كفو daga مغيرة أي شعبة، قال ya ce: وضعت النبي صلى الله عليه وسلم، wato na wato kama wa annabi wajen wanke gabarsa, domin wadda'atu ba za ka ce na yi wa annabi alwala ba, saboda ita alwala tana daga cikin farlu kifaya, amen, tana cikin farlu aini, ba farlu kifaya ba ce, farlu aini ce. Farlu aini kuma ba wanda zai yi maka sai kai za ka yi wa kanka. To saboda haka a nan sai ka ce wadda'atu nabi sallallahu alaihi wasallam, na taimaka wa annabi wajen wanke gaɓoɓinsa. Babu laifi, misalin wanda ake neman albarkarsa, a iya ana zuba masa ruwa yana wankewa, a iya a zuba ruwan ma a wanke masa, niyya shi zai niyya amma a wanke masa. To wannan duka babu illa a cikin wannan. Amma duk da haka in aka ce wadatu sai a ce an kama masa wajen yin alwala, ba wai an yi masa alwala ba.
Masu nisa ba na kan safa sai su yi matsayin kuɗi su mai hukuncin sa.
A ga yanzu magana me muke? Muna magana kufi ne ko me?
Da na zai yi muku.
Ta yi kufi muke magana. A ya ka kuma ce ta ka shigar da wani guri da wani ne magana abin da muke akai sai an gama. Magana safa yake na ce mu ko magana kofi muke yi.
A wai su sai su
A'a, abin da nake cewa sai mun gama magana ta kofin, an ji abin da shari'a ta faɗa yau, to kana sai a yi tambaya kuma yau, amma ba ana cikin wannan ba a shigo da wannan. Aha. A wanne ne? A famasaha ala khuffaihi, sai manzo Allah yayi shafa akan khuffinsa, wa sallayi sallah. Wannan a khuffi wani abu ne wanda malamai suka ce na fata ne, kuma ana rage shi. Saboda haka shari'a ta yadda in aka yi alwala aka sa shi, a iya in za a yi wata alwala a yi shafa a kai.
To wannan shi ne. Amma a zo da wani abu mai kama da shi, to ba zai iya zama shi ba. Yawwa, kamar akwai wani abu da nan mai kama da huffin, ina su mala buƙatar na taba zuwa da shi ko shekarun baya ko, to kuma da aka duba sai aka ga bai dace da huffin ba yadda su faƙihai na mazhab Imamu na Maliki suka faɗa. To kaga ba za a yi shafa kansa ba, to balantana safa, kaga ba za a yi ba. Ina da ragowar lokaci. Babu idza lam yutimma sujuda. Wannan babu zai bayanin a idza lam yutimma sujuda, idan mutum bai cika sajadarsa ba, yaya sallarsa take? أخبرنا الصلت ابن محمد أخبرنا مهدي عن واصل عن أبي وائل عن حذيفة رأى رجلا لا يتم ركوعه ولا سجوده، فلما قضى صلاته قال له حذيفة: ما صليت؟ قال: وأحسبه قال: لو مت مت على غير سنة محمد صلى الله عليه وسلم. أخبرنا الصلت يا زن تدمو دم محمد أخبرنا مهدي، مهدي يا زن تدمو عن واصل يا كرو دغ واصل، عن أبي وائل يا كرو دغ أبي وائل، عن حذيفة يا كرو دغ حذيفة. نعم. Annahu ra'a rajulan, ya ga wani mutum yana sallah, la yutimmu ruku'ahu, baya cika ruku'insa, wala sujudahu, baya cika sajadarsa. Ma'ana koton kurciya yake. In ka ji an ce mutum bai cika ruku'insa ba ko sajadarsa ba, to koton kurciya yayi. Falamma qada salatahu, yayin da ya gama sallarsa, qala lahu Huzaifa, sai Huzaifa ya ce da shi: ma sallaita, ba fi sallah kai ba, wani abu kai daban mai kama da sallah, amma ba sallah ba ce. Qala wa ahsibuhu, mai ba da rawa ya ce zatansa ne kala cewa yi lau mutta, da ka mutu, mutta, da mutuwa za ka yi, ala gairi sunnati Muhammadin, ba kan sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam za ka rasu ba. To wannan ita sajada, malamai sun yi bayani akan menene ke cika ta. Na farko, mutumin da ya yi sajada, an ce ya kamata ya bari jikinsa har ya gama yin sajadar gaba ɗaya. Amma koton kurciya da ka kai ka ɗago, to kaga jikin in kai sajada jikin tahowa yake yi, to shi kansa ya zama ya gama sauka. To wannan shine alamar gama sajada. Wasu malamai suka ce a'a, idan riga ce ta zama ta gama motsi, wannan alama ce ta sujada ta cika. Gaɓoɓin mutum zamanto sun gama sauka a kansa. Na uku, ya zamanto ya yi tasbihi a cikin sajadarsa. Idan ba mai sauri ba ne, ya yi shi sau uku ko sau shida, sau uku ko sau shida. Tasbihi ma haka. To wannan shine mafi ƙarancin abin da sajadan mutum za ta zamanto ta sajadadantu idan aka yi haka. Amma abin da yake ƙasa da haka, to wannan yana nuna sajadan mutum bata sajadantu ba. Idan babu sajada, babu sallah. Idan babu ruku'i, babu sallah. Allah ya karɓi ibadan mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Mara ba ta ba. Ina jin kamar ba.
Wai ya ji wani malami yana cewa duk mutumin da ya yi sallah a cikin ba shi da sallah.
A wannan ayi magana jiya. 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 A wannan ayi magana.